A littafin muna Albalaghatul Wadiha, karatunmu zai tashi daga shafi na 26. A wurina kenan ne, shafi na 26. Kun san dai muna nan ne muna dukka misalai da za mu karanta, muna ƙoƙari ne mu fitar da nau'in tashbihi. Tashbihin nan mursali ne ko tashbihin nan mu'akkadi ne, mu'akkad ne, ko tashbihi ne mujmali, ko tashbihi ne mufassali, ko tashbihi ne balighi. Ko za mu tashi daga baitocin Abul Ala al-Ma'arri. Ya ce faka anni ma qultu wal lailu tiflun wa shababu zalma'i fi unfuwani lailati hadhihi arusun min az-zinji 'alayha qala'idun min jumani haraba an-nawm an jufuni fiha haraba al-amn an fuadi al-jabani. Shi Abul Ala al-Ma'arri wannan baitutuka guda uku yana gaya mana cewa a lokacin da ya zargi rayuwarsa ko kuma ya zargi rayuwa a wannan zamani, wato lokacin da daɗin lokacin to daɗin zamani ya gushe masa, saboda haka yake ganin zamanin ma duhu ne kawai, ba wani abu. Yana ba mu labari lokacin da ya zargi zamanin da yake ciki bayan daɗin zamani ya wuce masa, ya kubuce masa, shine ce to ya zamanto tamkar wato zamanin nasa ya zamanto duhu, tamkar dai amaryar bakar fata. Wato mu dai ana misalin duhu kenan da mu. To kuma ba yadda za a yi, ba kai saka ce ba ƙarya suke ko wani abu, saboda haka sai a bar abin a haka. Kun gane? Saboda haka yana cewa wannan daren nawa, saboda duk na ba na jin daɗi, na gaji da shi. An gane? Ba na jin daɗin rayuwa cikin wannan daren. Saboda haka daren nan nawa ya kasance, ko zamanin nan nawa, ma'ana daren ya kasance wato wata amarya ce baƙar fata. An gane? Kuma farin wata ma ko kuma wata ma a wannan daren ba wanda ya kai 12 ba ne, ko 13 ko 14 ko 15, a dare ne wanda yake a farkon kamun wata, farko farkon wata. Kaga jinjirin wata ba wani haske da zai ba wani haske da zaka samu a wannan dare. An gane? Lokacin bai zamanto mai haske ba, bai zamanto badar ba. To gashi kuma aiki na jira na tun a farkon daren, halin da nake ciki kenan, cikin duhu ne. Sannan kuma daren bai gushe ba, yana farko farkonsa, ba a shiga ma zurfin daren ba. Yana da ba mu labarin cewa wannan dare nasa, wannan zamani nasa ba daɗinsa yake ji ba. Wannan shi yasa ya ce faka anni ma qultu wal laylu tiflun, ka ce ni game da abin da na faɗa alhali dare yana farko farkonsa. Wa shababu zalma'i, sannan kuma farko farkon duhu, Fi unfuwani, yana cikin farko farkonsa, amma duk da haka cikin duhu yake. Ba mu shiga tsakiyar daren ba tukuna. Saboda haka kamar ni abin da na ce ko abin da ke cikin zuciyata shine laitani ay lailati hadhihi arusun min az-zinji, wannan dare nawa babu daɗi, domin daren nan nawa arusun wata amarya ce min az-zinji, daga bakar fata, daga bakakin fata, daga bakar fata, az-zinji bakar fata da zunuj bakakin fata da yawa. Amarya ce ga ta nan, alaiha qala'idun min jumani. Dama duk amarya dole a samu tana da abin wuya da warwaro na kayan abin nan, na kayan ado. Amma dai tana nan dulum, ba na jin daɗin daren, kuma ban iya na yi bacci ba, ba bacci a wannan dare. Shi yasa ya ce haraban naumu fi an jifuni, annaumu bacci, haraba ya gudu ya tsere ya bar idanuna fiya cikin wannan dare. Harabal amni an fu'adil jabani, kamar yadda kwanciyar hankali da aminta ke gudu ya bar zuciyar wato ragon namiji a cikin dare. Kada kake baka da matsala, kai ne baka tsoron duhun, tsananin duhun dare, amma rago ai duhun dare yana hana shi sakewa. Farko yana tsoron kare ga aljani ko ta kura ta zo ko kare ta wani bakin maciji, kullum dai cikin tashin hankali yake. An fahimta? Babu kwanciyar hankali. To shi ma haka yake. Kun fahimci wannan baitoci? Ta wa zai mana bayani a cikin wayannan baitoci guda uku? Akwai tashbihi, sannan tashbihin wani irin nau'i ne? Man Salih, Salihu, za ka yi ƙoƙari ko za gwada ne? Bunyamin, bismillah.
Mushabba.
Na'am. Lailati darena shine al-mushabba, in ji Malam Bunyamin, wanda aka kamanta. To wane ne kuma aka Al-mushabbahu bihi.
Arus. Arus. Min al-zanj.
Arusun min az-zinji.
Na'am.
Amarya bakar fata ko amarya daga bakakin, daga jinsin bakar fata, ita ce al-mushabbahu bihi.
Na'am.
Aiwa.
Ba adatu tashbih.
Na'am.
Babu adatu tashbih.
Babu adatar tashbihi.
Na'am. Sannan babu wajhu shaba.
Babu wajen shaba.
Na'am. Ya zama at-tashbih al-mu'akkad.
Ya zama kenan menene?
Tashbih al-baligh.
Ya zama tashbihun balighun. Duk kun amince da maganarsa? Kar dai ku zama da amincin shata ko wanda ke da magana. Shikenan, ba damuwa. Shi amma wanda ya ambatan daidai ne. To kai wane ne? Kai ne mai magana? Wane akwai wani tashbihi da gani a nan banda wanda ya ambata?
Na'am.
Ni ne.
Faka'anni ma qultu, wannan wallailu.
Faka anni?
Eh, ma qultu wallailu mushabbahun bihi.
Faka wallailu?
Mushabbahun bihi.
Shi wallailu menene shi? Mushabbahun kace?
Mushabbahun.
Okay, wallailu tiflun mushabbahun. To ina al mushabbahu bihi?
Mushabbahun bihi dai wallailu.
Na da ja.
Na'am.
Na da ja.
Za ka taimaka masa?
Zan taimaka masa, malam.
Menene Abu Bait?
Akramakallah, wallailu tiflun din gaba ɗaya shine mushabbahun.
Na'am.
Wallailu tiflun shine mushabbahun.
Wallailu tiflun mushabbahun?
Eh.
To wanne ne al-mushabbahu bihi?
Wannan abun nan na ƙarshe, wa shabu zulma'u fi unufin, shine mushabbahun bihi.
Kun amince da maganar Abu Ubaidillah?
Sun amince.
Me za ka ce, Malam Aminu? Na'am.
Wallailu.
Aiwa.
Shine mushabbahu.
Wallailu mushabbahun?
Na'am, iflun mushabbahu bihi.
To.
Ba wajhu shabahi, ba kuma adatu tashbih. Wannan din shi ma balig ne.
A'a.
Okay, to.
Shi fa nan yana da yake ce maka wallailu tiflun, ina yi wallailu fi bidayatihi.
Na'am.
Wa bidayatu zalma'il layli fi haqiqati bidayatihi. Ba na jin akwai almushabbahu almushabbahu bi a wannan wuri. Kun gane? Yace ka anni ma qultu wallailu tiflun, ka ce ni abin da na faɗa, wallailu wawu ɗin nan wawul hali, alhali dare yana farkonsa. Allailu tiflun ai dare fi bidayatihi, allailu fi bidayatihi. Wa shababu zalma'i ai wa bidayatu adh-dhulumati fi unfuwanihi ai fi bidayatihi ko bidayati bidayatihi. Tun a farkon daren ba daɗi, cikin duhu ne tun farkon daren. Shi yasa ya ce tun a farkon daren ya ce lailati hadhihi, wannan daren nan nawa, to arusun min az-zinji ne. Ita arus din alaiha qala'idun min jimanin. Kuna fahimta? To daga ba kuma sai ya ce haraban naumu an jufuni fiha, ai fi hadhihi al-laila. Na kasa yin bacci cikin wannan dare. Ba na ji akwai tashbihi a nan. Haraba al-amni an fu'adil jibani, ta yi wataƙila mu ce shabbaha huruban naumi an jufunihi hurubil amni an fu'adil jiban. Nan ya yi nan mu ce mun sanar da al-mushabba wal mushabbahu bihi, babu laifi. Amma dai a baiti na farko bana jin akwai al-mushabba wal mushabbahu bihi. Kun amince da magana ta? Bisa ka'idar amshin shata ko kuma dai bisa gamsuwa? Na? Eh, haka. Ka kan wannan kake. Amma a baitin ƙarshe muna iya fidda al-mushabba wal mushabbahu bihi. Mu ce abin nan hurubun naumi an jufunihi mushabbahun bi hurubil amni an fuadi. To al-mushabba mushabbahu bi ana akwai adatu tashbih ne da wace shaba shi ma'ana? Shi ma'ana nan tashbihul baligh. To yayi kyau, madalla. Misali na biyu baiti ne na Ibn Ta'awizi. Ibn Ta'awizi shine Muhammad ibn Ubaidillah bin Abdullah, ya rasu shekarar hijira 583. Wato yana sifanta wasu mahaya dawaki mayaka cikin dare, sai yake sifantawa ne. Ya ce rakibu dayaji, sun hau duhu, sun hau duffai, duffai. Adduja dare, addayaji darrai zan ce ba duffai ba, sun hau darrai, wato suna cikin darairai ko dararraiki. Rakibu dayaji, sun hau duffai, darrai. Wasuruju ahillatun, alhali asuruju zan usarjin asalt sirdi sirdi, alhali Sirjojinsu menene su? Jirajiran wata ne. Kuma su ɗin wahum budurun, su ne cikakkun wata. Albadaru daga kwana 13, 14, 15, wannan ana kiransa albadar. An gane? Budur jam'in badar. Wal asinnatu, sa'an nan masu da ke hannaye suna nan suna ta walƙiya, su kuma waɗannan anjumun, taurari ne. To, a wannan baiti wane ne zai fitar mana da tashbihohi da ke ciki, sannan kuma nau'in tashbihin? Bismillah, Abu Ubaidillah.
Na akramakallah. Na farko as-suruju.
As-suruju.
Na'am.
Aiwa.
Shine mushabbah.
To, ahillatun.
Mushabbahun bihi.
Na'am, mushabbahun bihi.
Na'am.
Sai mai kuma?
Sai asinnatun.
Al-asinnatu.
Eh.
Aiwa.
Shi ma mushabbah ne.
Su ma mushabbahun ne. Sai mai kuma?
Sai anjumu.
Mushabbahun bihi.
Na'am.
Kun amince da maganar Abu Ubaidillah?
Ko akwai
Ko akwai mai ja? Ya tsallake ɗaya, to wanne ne wanda ya tsallake? Aiwa. Wahum mushabbahun, budurun mushabbahun bihi. Alasinnatu mushabbahun, anjumun Mushabbahun bihi.
mushabbahun bihi.
As-suruju mushabbahun, ahillatun. Abu Ubaidillah, ka gane kurinka?
Akramakallah, na fahimta. Na bar masa ne.
Ka yi ƙoƙari cikin abin da ka faɗa daidai ne.
Na'am.
Amma dai baka gano ɗaya ba ne daga cikin abin nan. Maki nawa ya kamata Abu Ubaidillah ya samu nan a wannan amsa da ya bayar? Nawa? Bari mu ga masu rowan maki idan suka zama wanda ɗalibai za su riƙa harara. Wani ne mai wanda ya bashi 75? Ko 70 ma? To ba laifi, alhamdulillah, tun da ya ƙetare. To yanzu kenan muna da tashbihi har nawa? Har uku kenan cikin wannan baiti. Hum budur, as-suruj ahilla, al-asinna anjum. To wani irin nau'i ne na tashbihi? Na'am, balig ne, babu adatu tashbih, babu wajen shaba. Na'am. To sai baiti da ke biye. Na'am, baiti da ke biye, wa qala Ibn Waki, Ibn Waki mai suna Al-Hasan ibn Ali At-Tinnisi, wanda tsoho ne, ya rasu shekarar hijira 393, ya yi baiti ya ce menene? Sulla saiful fajr fi ghimdi duja wa ta'arra al-layl min thawbil ghalas. Sulla saiful fajr min ghimdi duja. Sulla saiful fajr, an zare takobin alfijir, min ghimdi duja, daga kobin dare. Wa ta'arra al-lailu min thawbil ghalas, kuma dare sai ya tsiraita ko min thawbil ghalas, daga tufan nan ta duhu-duhun ƙarshe na dare na asuba. Ta wa zai fitar mana da? Bismillah. Na'am.
Saif. Saifun.
Saifu?
Na'am.
Saiful fajr kake nufi?
Na'am.
To, saiful fajr mushabbahun?
Na'am, fajr shi.
Na'am.
Fajr shi ne mushabbahu.
Ban ji ba.
Fajr mushabbahun bi.
Saifun ne mushabbahun, alfajr mushabbahun bihi?
Na'am.
Kai ai kana abin nan. Kun yarda da maganarsa?
Afwan, fajr shine mushabbahun.
Fajr ne mushabbahu?
Na'am, sayf mushabbahun, sayf mushabbahun bi. Na'am.
To ba damuwa da yanzu kai ba wani abin da ɗin ka saurara. Wane ne zai sake magana? Ba zai gaya mana. Na'am? Ta'arra al-lailu?
نعم. المشبه.
Al-mushabbahu?
نعم. ثوب الجلس المشبه به.
Min thawbil ghalas?
نعم، من ثوب.
Mushabbahun bihi?
نعم.
To. Ina ga bawon kan hula zai kai mu dare akan wannan baitin ba da hankali ba. Akwai alamar haka. Aiwa? Saiful fajri.
Na'am.
Mushabbahun.
Na'am.
Aiwa?
Sai ni a fahimta ne saiful fajr min gimdi duja a matsayin mushabba.
Yanzu ku duba, bari mu gani. Ku dakata, ku dakata. Na ga wannan baiti kada kai mu dare, wankin hula ya kai mu dare. Ina zuwa, ina zuwa. Saifun nan ai shi fari ne, alfajiru ma fari ne. Mu ce a kamanta saifu da alfijir. An fahimta? Mu ce mu faɗi haka misali. Don ana ce mana saiful fajr, takobin alfijir. Kamar anan ya kamanta abin nan takobi da alfijir ko? Dai ce min ghimdu duja, alghimdu kube. Mu ce ya kamanta kube da duhu da dare. Domin alfijir ɗin yana fita daga ina? Daga dare yake fita, kuma yana da haske. Sa'an nan cikin kube yana da duhu. Kuna bibiyar magana ta da kyau? Ta. Sai nan da aka ce wa ta'arrar lailu min saubil ghalas. Sulla saiful fajr min ghimdi duja. Mun ce muna iya ɗaukan cewa saifu ya zamanto mushabbahun, alfajr ya zamanto mushabbahun bihi. Ghimdun yana iya zaman al-ghimd yana iya zamantowa al-mushabbahu, adduja ya zamanto al-mushabbahu bihi. To anan fa a ajizin baiti muna iya samun wani abu mai kama da wannan? Na'am. Wannan ajizin baiti kenan? Okay. Wa ta'arra al-lailu? Ka san ta'arra mana ya tsaitu. Al-lailu ta'arra min thawbil ghalas. Al-lailu ta'arra, dare ya tsiraitu daga tufar duhu. Yanzu dare ya kwaranye, ya zamanto babu shi. To ina al-shabahu, al-mushabbahu, al-mushabbahu bihi? Okay. Ba damuwa. Kai kana so ka ce yanzu wannan ajizin nan cikin tashbihin yana da alaka ko abin nan Ajuzin baiti ya zamanto mushabbahun bi, sannan shine al-mushabbah. Wato yadda abin nan, mai sunansa, takobi ke fita daga alfijir, abin nan, takobin alfijir yake fita daga kuben duhu, haka shi kuma dare yake fita daga me? Daga tufarwa yake tsiraita daga tufar duhun dare. Ya kuka ga maganarsa? Hankali zai kama? Na'am? Ah. Ta, ni kuma magana ta fa. Da na ce saifu ya zamanto mushabbahun, sannan alfijir ya zamanto mushabbahun bihi, an kamanta takobi da alfijir domin duk sun haɗu wurin fari, sannan an kamanta kobe da duhu da dare domin duka sun haɗu cikin duhu, kowanne ne cikinsa duhu ne. Shi ma wannan ya kama hankali? Na'am? Ya fi ba da ma'ana. To idan ya fi ba da ma'ana, shi wannan ajuzin baitin menene, akwai tashbihi a ciki?
Shi ya fi da wannan karatu ba muka aka ji gaban nan. Yadda ka kamanta mana wannan fari da fari da wani dare da hudunsa da wannan. To shi ne muka dunkula abun duka ya zama to takobin gaba ɗaya da fitarsa yake a gida. Farkon baitin da ƙarshen baitin duka. Da wannan yadda
Haka kuma duhun dare yake fita daga,
yake fita a duhun dare.
Haka dare yake tsiraituwa daga tufar duhun ƙarshe. To, ba damuwa. Na'am? Eh, akan wannan baiti. Na'am? Yana iya wa me? Haka. Ba laifi.
Abin da nake lura shi ne kamar yana kamanta wa'annan abubuwan duka da ɗan adam.
To.
Saboda ta'amul layl, ɗan adam ne yake iya tsire kuwa shi kaɗai daga tufafi. Yawa, to amma kuma sai ce dare kuma ita ma ta tsiraita.
Ba laifi. Duka maganar ka ba damuwa. Ba wani damuwa. Za a yi ta duka tunani a duba a ga. Shi dama ai mai balaga ko adibi zai yi wannan, sa'an nan kuma ya bar mutane su duba su tattauna akan ko me yake nufi ko abin nan.
Na'am.
Akwai wani wanda ya ɗauki ya nemi kasiduna don neman tarkiya, ina jin ko na abin nan wani, ina jin ko professor ne can Sokoto. Akwai batuka da muka yi akan abin nan Najeriya. Kasida haka mai tsawo tana cikin abin nan nawa. To bayan ya gama aikin na duba na yi ta dariya. Wasu wurin yana dacewa, wasu wurin kuma ni bai tunanin ba, amma dai na ga sai in ga lalle ya maganarsa kuma ta dace, ta kyau abin, duk da ni a lokacin da na rubuta abin bai tunanin abin ba. Wannan ba damuwa ba ne dama, wannan harka ce ta magana. Kana iya hurtawa lokacin da ke hurtawa, ta yiwu akwai wannan ma'ana tare da a tunaninka, ta yiwu babu. Amma kuma lafuzan a wurin ƙwararru suna iya cewa wannan lafazin yana ɗaukan kaza, yana ɗaukan kaza. Har ma kuma kai ma ka ga abin ya burge ka kai kanka, wanda watakila kai ba wannan kai tunani ba lokacin da ka hurta wannan magana. Lokaci yayi ne? To, madalla.
Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.